J Sharif on the beat.
Maje kullum muna ta duba hanya, mun maka bai'a imama ɗaukar fansar Husaini. Zan je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Mu je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Ya Allah, damuwa ma'aikin Allah, jajen kashe ɗan ɗiyar ma'aikin Allah, shi ne na ukun a'immati hamalillah. An ka kashe shi a Karbala aka yanka ta gaya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Allahu ala nabiyyin nuri Zahra wa Ali Haidara Karrari Hassan wa Husaini sai dai jababi turri. Muna yin kukan kisanta kuma ka yanka ta gaya. Mu je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Wa Utuban Fodiyo, mu yi wa Khumaini, mu yi wa Tijjani, mu yi wa Jilani, da Nasiri Kabari da Kaulai na Husaini, mu yi wa Ibrahimu Zakzaki mazlumul qadiyya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Wa baban Zainaba Muhammad Turi, yi wa Shag Yaquba Qahir al-Fujjari, mu yi wa Sayyid Khamenei Ali Karrari, mu yi wa Qa'im wanda muka jira muka dinda baya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Yin jajen matsaji dan yayi baya ga wanda ka kam ya haramta ai mata bai'a ga kowa balle ga ɗan Ali muta da kuma tirza ta yi dole yanda Yazidun ya sanya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Haka nan yayi shirin fita ga Madina, ya je kabarin Annabi Imamu Husaina, ya mata ban kwana da zai fito a Madina. Matansa da yara ƙanana suka fita suka ɗauki hanya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. Yi kuka a kabarin ma'aikin Allah, ya ce kama ni da dawo manzan Allah. Ya ce sha Allah wa an yara ka qatila nisa wal auladi ja'a an yarahunna tabaya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta geya. In aka yabbar Madina yan nufi Makka, da jin labarin Husaini ya tafi Makka. Yazidi ya sanya a bishi Makka a yanka, ya haƙura.
Da aikin hajin ya bar maka yan ɗauki hanya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta da jin umarnin Yazidi dole ta sanya. Ya bar maka tilas jinin Ali da Zakiya. An turo askarawa masu ƙiyayya da umarnin sita da kanta Imam Albariya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Wai ko ya lulluɓa da kyallen Kaba. Yanka jahanan gurin musulmi kuduba. Irin wannan muguwar ƙiyayya da gaba da aka yi wa jikan Rasul ɗan alkhairul bariya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Husaini ya bar Maka dole ya nufi Kufa. Wasiƙu da aka yi ta zo da su daga Kufa. Ya samu Muslim bin Aqil ya je ya ga Kufa. Bayan ta ya sake tura hani a jikan Nabiya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Labari ya yi ta da yari riƙe ki. Ya yi tarji iya wazaini dan tausan shi. Labarin ɗan Aƙili duk kuntan shi. Sun ka kashe shi a Kufa kuma suka yanka ta ƙeya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Madina musiba, a Makka ya ga bala'i. A Kufa kwatin kan ya je ta koma bala'i. Wakilanta a Kufa sun zama judaye. Zuwa Kufa ya fata alwatan ya yi canji na hanya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Zuwa falalin Karbala suka haɗu da wuro. Kwamandan sojan Yazidi da suka taro. Shi ne ya zare Husaini Karbala hurru. Kar ya yi gaba kar ya koma baya da dukkan zuriya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. A gurguje har dai zuwa ga ranar 10 Muharram nan Hurru sai ya zo mana dama. Dan shi ya dare jiya na jiya goma. Ya duba ya koma gurin Husaini Imamul Bariya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Ya ce masa sadakar Rasulu fi ka habibi. Kai kar da ka damu Hurru ba ka daibi. Yawa hurtar gibi sidi ba ta rebe. Ya baji takobi ya ce da shi in ji annabiya. Je jaje gidan ma'aikin Allah. An kashe jikansa Karbala aka yanka ta ƙeya. Kun san Hurru.
Kisan zama kun santa, shi ne farkon mubaraza ya rabauta. Sahabban ɗan Fatima da jikokinta sun yi shahada guda guda ka yanka ta keya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta keya. Muku jajen Radiyatu Ashura, aya mazaluma Batula Fatima Zahra. Muna yi wa mahaifin kiɗa nuran nura, muna yi wa ba sai dai shabab alkhairil bariya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta keya. Muna yi wa Zainaba kumbura ta ziya, muna yi wa Zainul Ibadali ta'aliya, muna yi wa Bakir da Jafaru ta'aliya, muna yi wa Kawim da Arrida da Jawad ta'aziyya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta keya. Muna yi wa Lilladi azkari ta'aziyya, muna yi wa taral wutan Madi ta'aziyya. Jiran ka muke yi muna ta kallon hayya. Imam Mahdi Imamu Sayyidi kai muka ba walaya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta keya. Ni takaita gaban shahidai Allah, tun daga Adam zuwa ga hujjar Allah, Zalayat Tani da Fatima ya Allah, ka ba mu sabati lawa kai mana ƙarin maziya. Je jaje gidan ma'aikin Allah, an kashe jikansa Karbala aka yanka ta keya. Salamu alal Mustafa Nabil Muqtari, salamu ala Sayyidi Ali Karrari, salamu ala sayyidai shababi turri, salamu ala Fatima Muhaddasa Zahra Zakiya, Fatima Aliya Sayyida ya Fatima Sayyida ya Aliya ya Mazlum ya Mazlum ya.
اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزاكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزاكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.